Haife shi a 1994 a yankin Shinkafi, Zamfara State. Ya jagoranci ta'addanci iri daban-daban. Daga cikin manya-manya akwai kashe kimanin mutane 30 a kasuwar Goronyo a September 2020. Har wa yau akwai harin ta'addancin da ya jagoranta wanda sai da suka ƙone mutane 30 fasinjoji da ransu a cikin mota. Har wa yau a ta'addancin da yake kaiwa a yankin Zamfara, Sokoto da Niger, ya kashe kimanin mutane 200 tsakanin mata da yara, balle kuma a ce magidanta. Wannan bawan Allah sunansa Bello Turji, ya jima yana ta'addanci a waɗannan yankuna. A wannan sabon shekara an fara masa munanan hare-hare, an fara yi masa farmaki, an fara neman kama shi da gaske, domin mu mun sani da ɗin ba da gaske ake yi ba. A yanzu haka an kashe masa na hannun damansa irin su Kanawa, an raunata ƙaninsa irin su Dosso, an kashe ɗaya daga cikin ma 'ya'yansa a wani hari da aka kai masa kwanan nan. Shi ma ana tunanin ya samu raunuka ya tsira. Sai dai ana cewa a yanzu haka yana so ya miƙa kai, kuma idan ya miƙa kai akwai dokokin da Najeriya ta tanada domin wato samun sassauci ga ɗan ta'addan da ya miƙa kai kuma ya ba da bayanan sirri, irin su plea bargain da kuma deradicalization program wanda za a sake musu wato gyaran hali. Sai dai a shari'a na Musulunci kuma akwai doka wanda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa akan ire-irensa: an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Ba mu sani ba, wanda ya kashe ma mahaifiya, ya yi fyaɗe wa ƙanwanka, ya kashe ma mahaifi da ƙani, ya ƙone garinka, inda kai ne akan wannan matsayi ya zo yana neman afuwa, za ka yi masa? Anya Najeriya akwai tunani, akwai hankali kuwa a cikin ire-iren waɗannan dokoki? Shi yasa Musulunci ya gama mana.
Shahararren malamin nan Sheikh Murtala Asada, wanda dama ya saba tsokaci akan lamura da suka shafi tsaro, ya yi tsokaci inda ya ce:
A rasa gawarsu. Duk wanda ka jin ya kamata a yahe ma Bello Turji, Allah ka yi mai wa da Bello Turji kawa mutane. Duk wanda ka jin cewa ya ga tausan Bello Turji, Allah ka sa shi hannun Bello Turji. Wanda Bello Turji yawa motar Sabon Birni, ya ƙone mata da yara ƙanana, ya ƙone su ƙurmu sun kazan kawai. Duk mai sun a yahe ma Bello Turji, Allah ka jarabe shi da wannan matsala.
Ko a baya Sheikh Bello Yabo ya ce in dai za a yi afuwa Bello Turji, to sai dai ya kawo gyatumar shi da matan shi a yi musu fyaɗe kamar yadda ya dinga yi wa matan mutane da iyayen mutane fyaɗe lokacin da yake ta'addanci. Wannan shine maganan gaskiya, wannan shine adalci. Saboda haka mu 'yan Najeriya da sauran yankuna da wannan bawan Allah ya fitina yake wa ta'addanci, ba mu yadda ba. Kawai idan an kama shi, yanda ya kashe a kashe. Wannan shine tsantsan adalci. Maganan cewa za a yi iya masa afuwa, plea bargain ko deradicalization wata tsiyan, ba ma so, ba mu yadda da shi ba. A tabbatar da dokan Musulunci, tun da dama musulmi ne, a yi masa hukuncin wanda yake zubar da jinin bayin Allah. Ban sani ba ko akwai wanda yake da ra'ayin a yi masa afuwa, ko kuma akwai wanda yake da ra'ayin cewa wannan doka ta gyaran hali kamar yadda ake wa 'yan Boko Haram, ko kuma dai akwai wani sirri ne da su jami'an ba sa so ya buɗe baki ya faɗa, shi yasa suke ta kawo wannan magana, wanda ƙarshe za a ce an kama shi, an yi masa afuwa, ko kuma an yi mistake an kashe shi. Mu muna so ya zo ya tona asiri kamar yadda kullum yake faɗa, ya ce akwai sa hannun wane, akwai sa hannun wane. In ba rijiya, me kawo zancenta? An ce da makaho bi ta can ba rijiya. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara kare mu daga sharrin waɗannan 'yan ta'adda. Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya ƙara tona musu asiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.